Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim.
Amadin Yarwa kenan. Sani jikan ma'aiki.
To, da farko dai sunana Kabir Maulana, mutumin jihar Kano. To, cikin hukuncin Ubangiji ga mu a garin Gashuwa, Yobe State. Mun zo ne taron Maulidin Maulana Shehu Ahmad Abdul Fatahi, wanda ya saba gudana duk shekara a wannan jiha ta Yobe, Gashuwa.
Ki sai da lamun cewa Amadin Yarwa kenan.
Duk wanda ya zo wannan maulidi zai ga abin ya ƙayatar da shi 100%, saboda yadda aka gudanar da abin a bisa shauƙi da soyayya. Ba abin da za mu cewa da organizers na wannan taro na maulidi sai dai Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana soyayyar bayan Allah gaba ɗaya.
Rabu da su ba zan yi rashi ba. Haku Amadin Yarwa kenan. Sani.
To, a inda na fara to halartar maulidin Shehu Abdul Fatai, na fara wato zuwa maulidin Shehu Abdul Fatai a birnin Kano, don a nan ne aka fara ƙaddamar da maulidin Shehu Abdul Fatai na masoya gaba ɗaya tare da haɗin gwiwar wato mutanen Gombe. Wato a Kano aka assasa shi wannan maulidi, kuma cikin hukuncin Ubangiji ya samu karɓuwa a ƙasa gaba ɗaya. Yanzu ga shi nan ana jiha-jiha. Ga shi mun zo a jihar Yobe Gashuwa. Sati mai zuwa kuma insha Allahu muna sa rai da yardar Allah za mu je wato Niger State, bacin kuma wanda za a yi a satin nan a Kano da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Tsakaninku sai dai Allah, ko ni ban sani ba.
To, haka ne, babu wani abu da baya samun ƙalubale a duk abubuwan da za ka yi. Ko da taro ba na maulidi ba ne ba, duk tarurruka da za a yi dole sai an samu wasu 'yan gyare-gyare da za a yi a cikin lamarin. Wani gurin kaga an samu 100%, wani gurin kuma a samu ƙasa da haka. To, shawarar da zan bayar shine kamar masu tarban mutane, wato kamar group na maulidi da ake, wato ƙungiya ta kwamitin maulidi, to kowanne a wakilta shi. Nan ɓangaren karɓar baƙi, ku ku kula da karɓar baƙi. Nan ɓangaren gyaran fili, ku ku kula da wannan. Nan ɓangaren abinci, ku ku kula da wannan. Wannan ba zai shiga aikin wannan ba, wannan ba zai shiga aikin wannan ba. To, in an yi haka babu wani baƙo da zai shigo ya samu, wato ku samu ƙalubale ta wato matsalar baƙi. Insha Allah. Ina ganin inda gyara bai huce na saukar baƙi ba da tarar baƙi, saboda wasu idan sun zo sukan ɗan daɗe kafin a kula su ko kuma kafin a zo a ba su masauki. To, wannan kuwa yana da nasaba da yadda maulidin ya samu karɓuwa da yadda ake karɓar jama'a da kyau. To, muna godiya, in ma da gyara bai huce wannan ba kuma zai gyaru. Insha Allahu nan gaba muna fatan ba za a samu wani ƙalubale irin wannan ba. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.